أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'ar wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, lallai wannan tasha yau ta kawo muku sirri na janyo hankalin mutum ko kuma janyo hankalin budurwa. Wannan sirri lallai wannan tasha mai albarka ta yi ƙoƙari ta lalubo muku shi domin a amfana. Kuma insha Allahu muna roƙon ku da dukkanin wanda bai danna mana subscribe ba, to yana da kyau ya danna mana domin samun sirrika waɗanda suka dace da kowa da kowa insha Allahu ta'ala. Wannan sirri yadda ake yin shi kamar yadda kuka ga wannan aya ta wallahu galibun ala amrihi. Yawwa, to shine kamar yadda kuka ga an buɗe shi hakurin nan, to haka ake so a buɗa shi. Kuma idan an buɗa, za ku ga gashi nan na farko abin da yake cikin hakurin Allahu. Na biyu to sunanka za ka sa. In kuma mace ce za ta yi wa namiji, to sunanta za ta sa. Sannan na uku kuma sai a sa sunan wacce za a mallaka. Idan namiji ne zai, idan mace ce za ta yi, sai ta sa sunan wanda za ta mallaka. Sannan na huɗu kuma sai a sa Jibrilu. Yawwa, waɗannan su ne a cikin kowanne haƙuri. To shine bayan an yi haka, rubuta a jikin allo ake rubutawa, kuma ƙafa bakwai ne ake rubutawa. Bayan an rubuta ƙafa bakwai, shikenan sai a samu a wanke. Idan an wanke sai a samu zuma mai kyau farar saƙa sai a sha. To haka ake yi har zuwa kwana 7 ko kuma kwana 11. To insha Allah indai mutum ya daure a cikin wannan, lallai zai ga farin jini sosai da sosai a cikin lamuransa. Insha Allahu ta'ala. Kuma dukkanin wani wanda yake so ya ga ya janyo, in dai ya sa sunan shi a ciki, to insha Allahu an gama da shi. Saboda sirrin yana da ƙarfi sosai. Insha Allahu ta'ala. Wannan sirri mujarrabi ne. Kuma alhamdulillah muna godiya da kulawar da kuke ba mu a ko da yaushe. Allah ya ƙara tsaya mana gaba ɗaya. Alhamdulillah, masha Allah.